Haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa. Shirin fatawa shiri ne da yake gayyato manya-manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku da kuka turowa zuwa ga wannan shiri. Ko da a ce wannan tambayoyin da ku turo sun shafi na addini ne ko kuma zamantakewa ko kuma rayuwar mu ta yau da kullum. A yau bi idnillahi za mu kasance tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda insha Allah shi zai amsa muku tambayoyinku a yau bi idnillahi. Kafin mu fara karanto da tambayoyin naku, mukan so mu marhabin da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka dai.
Barka Malam Muhammad Sani.
To alhamdulillah.
Da fatan ana lafiya.
Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah malam. Ta biyawa masu kallo da sauraro, sannan kuma muna ba da haƙuri akan jinkirin da aka samu saboda yanayin tangarɗan da muka samu ta na'urar aiki, da fatan da za a gafarce mu a kan wannan jinkiri. Sannan kuma insha Allah lambar mu ta WhatsApp za ta kasance akan akwatin talabijin saboda turo da tambayoyinku a kai. Sannan muna ƙara faɗakar da 'yan uwa masu kallo cewa idan aka turo da tambaya kar a manta da suna da kuma ƙasa saboda sanin yanayin inda ka turo da tambayar taka, saboda a san irin gwargwadon tambayar da za irin gwargwadon amsar da za a baka akan tambayar da ka turo daga inda kake. Insha Allah za mu fara karanto da tambayoyin da muke da su a rubuce kafin mu samu tambayoyin ku na kai tsaye a cikin wannan shiri. A yau insha Allah 5 ga watan 11 shekara ta 2019 muna da tambaya mai ɗauke da lamba ta 594 bi'idnillah wadda za mu fara da ita a cikin wannan shiri. Malam, za mu fara karanto da tambayoyin masu kallo.
To masha Allah.
Tambayar mu ta yau ta farko a cikin wannan shiri, sannan kuma ɗauke da lamba ta 594, take ce: Assalamu alaikum Afirka TV3, tambaya ta ita ce, yanzu ba a haddi ga mazinata, shin Allah yana yafewa bawansa? Saboda duk lokacin da na yi sai na ji abun yana damuna. Ina mafita a cikin wannan al'amari a gare ni malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa masu kallo da sauraro a inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wannan bawan Allah da ya wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Zina yana cikin mummunan al'amari da Allah maɗaukin sarki ya mana hani da kar mu ma kusance shi. Allah yana cewa wala taqrabu zina. Kada ku kusanci wato ainihin wato zina ta hanyar magana ne, ta hanyar batsa ne, ta hanyar wasan banza ne da shauransu. Amma haƙƙin wanda ya zina idan bai taɓa yin aure ba, haddinsa shine a yi masa bulala 100 a kuma ɗaure shi shekara guda a wani ɓangare ba garin da yake zaune ba. Haka kuma ita ma mace. Amma idan ya taɓa yin aure a musulunci shine a jefe shi har zuwa mutuwarsa, wannan shine a sakamakonsa. To amma idan ƙasashe, mafiya yawan ƙasashe yanzu ba sa amfani da wannan, kuma ko da ma ana amfani da wannan ɗin, idan mutum ya yi ba a kama shi ba, ba kuma shi ya zo ya kawo kan shi ba, to zai tuba. Allah maɗaukin sarki yana karɓan tubansa idan tuban ta gaskiya ce. Misali, Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Furqan A cikin bayinsa na gari, inda yake bayanin wa ibadur rahmanul ladina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahum jahiluna qalu salama.
Wa idza khatabahum jahilun.
To daga cikin siffofinsa kuma sai ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
حرم الله إلا بالحق.
Sai ya ce wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-azab yawm al-qiyamati wa yukhlid fihi mahana.
ولا يزنون. يلقى أثاما. Na'am.
Kaga nan wanda ya aikata wa'annan abubuwa miyagu ne guda uku: shirka ga Allah, kashe ran da bai kamata a kashe ba, sai kuma zina.
Na'am.
Wanda duk ya aikata wa'annan abubuwan za a ninninka mishi azaba ranar tashin alkiyama, sa'an nan kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama.
Na'am.
To sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Daka sai dai wanda ya tuba, yayi imani da Allah madaukin sarki, yayi aiki nagari. Wato bayan ya yi imani ya yi aiki nagari, tuban shi taubatun nasuha kenan.
Na'am.
Sai Allah ya ce waɗannan Allah yana iya canja musu zunubin su ma ya zama mai, ya zama lada. Inna Allaha kana gafurar rahima. Don Allah mai yawan gafara ne ko mai rahama ne.
Na'am.
Saboda haka bawan Allah, idan mutum ya yi, kar ya dinga yayatawa, kuma ya tuba wa Allah maɗaukin sarki. Allah mai karɓan tuba ne. Idan Allah ya san gaskiyar da mutum yake yi na tuban, ba mamaki ya faɗa cikin waɗanda laifin ma a ce an mayar maka da shi lada.
Na'am.
Saboda haka abin da ake nufi, abin da ake so a nan, mutum ya tuba taubatan nasuha. Kar ka tuba tuban muzuru, yau ka ce ka tuba, gobe kuma ka koma. A'a, mutum ya tuba ya bar wannan abun, sa'an nan kuma duk lokacin da ya tuna ran shi ya ɓaci, ya ci gaba da istighfari. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai.
Na'am. Na'am.
Da fatan wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah, ya daina yin abin da yake yi din, ya tuba tubawa na gaskiya.
Amin.
Allah muna fatan Allah ya gafarta mishi, ya yafe mishi zunubansa.
Amin ya rab. Amin, amin. Amma a nan sau da yawa wasu kakan ji suna cewa abun ya galabaice su, ko da ba sa son abun, amma kuma idan suka tuba sai su kuma sake dawo, duk da cewa a ran nasu ba sa suna kyamar abun.
Wallahu alam. Malam Muhammad Sani Magawata, ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Duk lokacin da mutum ya ce na kyamaci abu, to ya kyamace shi kenan. Yanzu in aka so a maka da baka dariya, in baka so yin dariya ba, duk abin da za a yi ba za ka yi dariyan nan ba.
Ba za ka yi ba. Ƙwarai.
In baka so ka tashi daga bacci ba, ko da ka ɗauki agogo ka saita, ka ɗauki agogo guda biyar ka saita su, sai su ta ƙaran su har su gama, ba za ka tashi ba don baka yi niyyar tashi ba.
Ƙwarai.
Amma idan ka yi niyyar tashi baka sa agogo ma za ka iya tashi.
In kana da tafiya ko kuma zuwa wajen aiki.
Ai kawai niyyar ki a zuciyarka take. So idan mutum ya ce ya tuba, in tuban na gaskiya ne, Allah ya sani, sai kuma ya kyamaci wannan abun.
Na'am.
Saboda haka sai ya sa ran shi a zuciyarsa, inda zai fara wannan abun kuma Allah ya zare ran shi, ya zai yi?
Ya salam.
Inda zai gama wannan abun da zai yi mummunan abun kuma Allah ya ɗauki ran shi, ya zai yi?
Astaghfirullah.
Inda zai je Allah ya tambaye shi a cikin kabarin shi, ya kai kaza, me yasa kai kaza, ya zai yi? Inda zai zo ranar tashin kiyama ya hararo gashi a gaban dukkan halittu, an zo ana mishi tambayan kwakwa, ana tozarta shi, ya zai yi? Saboda haka almuhim mutum ya tuba, ya roki Allah maɗaukin sarki kuma ya kare shi, sannan ya himmatu wajen niyan cewa ba zai koma ga irin wannan saɓan ba,
Da kuma nisanta daga abin da zai iya sa ya faɗa cikin wannan abu.
koma zuwa ga wannan zunubi ba.
Na'am.
To in yayi haka, Magawata, idan mutum ya tashi yana ya ce Allah ka arzuta ni, Allah ka arzuta ni, ai kaga roƙon Allah yayi.
Ƙwarai sosai.
Sai kwanta a cikin gidansa yana ta bacci. Safiya ta bai tashi ya je ya nemo abinci ba, rana ta bai nema ba, yamma ta bai nema ba, zai ga arzikin?
Ba zai gani ba tunda bai tashi ba ya nema.
Ba zai gani. To mutum yana jin kishin ruwa, bai tashi ya je ya ebi ruwan ya sha ba, sai yana cewa Allah ka shayar da ni ruwa, Allah ka shayar da ni ruwa, zai ji kishin ruwan ya tafi? Ba zai ji ba.
Abadan.
Saboda haka idan mutum ya ce Allah ka taimake ni in daina yin sabo kaza, to kuma shi ma sai ya taimaki kanshi ya daina yin wannan saban.
Na'am.
Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, ka taimake ni in zama abokinka, abokin zamanka ranar tashin kiyama aljanna, in zama ina makocinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah sallama ce awa gairu zalika, ka tambayi wani abu mana. Yace huwa zaka, ni dai abin da nake so kenan. Me manzon Allah ya ce mishi?
Na'am.
A inni ala nafsika bi kasrati sujud.
Ƙwarai.
So ka taimaka min a karan kanka, kai ta yawan sujada, kai ta yawan sujada. Ashe kaga kenan idan ka ce Allah ya maka kaza, to kai ma sai ka sa ranka ka yi. In ka ce Allah ka taimake ni in haddace sura kaza ta Alkur'ani, Allah na roƙe ka, kuma ka tashi ta karatu, ka hana idan ka bacci.
Sai ka tashi kai ma ka yi ta karatu. Na'am.
Kai ta yi, kai ta yi har ka zo ka iya ka haddace, sai Allah ya taimake ka kenan. Amma ba ka ce kana son ka haddace Qur'ani kuma ka kwanta ka ta baccinka, sai ka ji ana yi ka ce Allah ya sa mu ma mu haddace. Wallahi in zaka shekara kana faɗa haka ba za ka samu ba.
Allah ba za ka haddace ba.
To wannan shi ma bawan Allah idan ya sa ran shi zai bari, ya kuma yadda zai barin, to shi kenan zai iya bari, sai Allah ya taimake shi ya sa mishi katangan ƙarfe tsakanin shi da wannan sharrin abun.
Na'am. Na'am.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin malam. Allah.
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ilimi malam. Sai tambayar mu ta gaba ta 595 daga Maiduguri. Yake cewa malam assalamu alaikum, ina mafita, ina fama da bashi. Akwai addu'a da ya kamata a ce ne saboda Allah ya kamin sauƙin wannan bashi da nake fama da shi?
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raba mu da bashi.
Amin ya rabb.
Bashi sharri ne. Don haka ma Allah maɗaukin sarki ya umarni duk wanda zai ci bashi a rubuta. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuhu.
Na'am. Idza tadayantum bidayn. Faktubu.
Saboda ka rubuta shi zai hana a manta. To idan wancan na zahiri Allah ya ce a rubuta domin kar wanda ya ba da bashin ya manta ko wanda aka bashi ya manta, to kai ma ka rubuta a cikin kokon zuciyarka cewa kana so ka biya. Don haka duk inda ka samu ɗan kuɗi suka yi rara, sai ka ware wani abu ka ajiye, ka ce ka biya wannan, kana biyan wannan bashin da shi.
Ka je ka ɗan rage.
Allah wannan shine abin da zai yi, Allah zai taimake ka.
Na'am.
Kamar amsar da na bawa wancan bawan Allah ne, shi ma za ta hau kan shi. Domin in ka ce kana son Allah ya baka,
To ina ganin mun samu matsalan yanke wallahi. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu sake neman malam. Da fatan 'yan uwa masu kallo da sauraro ba za su yi nisa a akwatin talabijin ɗinsu ba bi idnillahi. Ba da daɗewa ba za mu sake dawowa kamar yadda dai kuke ji. Malam yana bayani akan tambayoyin da aka turo, musamman ma akan abun da ya shafi wanda yake fama da yin saɓo akan yin zina alal misali, ko kuma abun da ya shafi yin istimna'i, musamman ma irin zamanin yanzu da Allah ya jarabce mu da abubuwan da suka shafi na social media ɗin nan, da waɗansu abubuwan ma ba tare da zaɓinka suke zo maka ba, kuma ka je kana kalla har abubuwan su zo su dame ka, ka je kana abun da bai dace ba. To malam ya yi bayani, ya ba da hanyoyin da ya kamata a ce a bi saboda mutum ya kare kansa daga faɗawa irin waɗannan sharruka. Da haka bi idnillahi, kamar yadda kuka gani lambar mu ta zo muku a kan akwatin talabijin ta WhatsApp, wanda za ku iya turo muna da tambayoyinku a kanta saboda karanta ta a cikin wannan shiri. Ina ganin insha Allahu za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah, kafin nan mun samu malam sai mu sake dawo muku bi idnillahi. Kar ku yi nisa a gaban akwatin talabijin ɗinku, yanzu nan za mu dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Africa TV 3 a cikin shirinta na Fagen Gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa. A sha kallo lafiya.
Zamzam Islamic College makaranta da ta dace da 'ya'yanku don samun ingantaccen ilimin addini da na zamani. Muna da ɓangaren pre-nursery, primary, secondary da islamiyya. Akwai ɓangaren je ka dawo da na kwana, ga yanayin koyarwa daidai da zamani. Muna da ƙwararrun malamai da ma'aikata. Babban daraktan wannan makaranta shine Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A yanzu haka muna ɗaukar sabbin ɗalibai ga waɗanda suke wajen Najeriya, kuma za ku iya kawo 'ya'yanku sai ku garzaya wannan makaranta don sama wa 'ya'yanku takardar shiga. Za ku iya zuwa cikin wannan makaranta ta adireshi number 544 Darmanawa Layout, 'Yar Akwa B, a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Za ku iya kira mu ta lambobin waya 08094560000 ko ta 08090872664 ko ku turo da rubutaccen saƙo ta email zamzamislamiccollege@gmail.com.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Tafɗi jam, shin ko ka san labarin Nurul Haq? Nurul Haqi wata irin makarantar kwana ce ta farko a Najeriya mai haddatar da yara 'yan shekara 3 zunzurutun madarar Alƙur'ani a cikin shekaru 6 ta hanya mafi sauƙi da kuma salo na zamani, tare da kammala karatunsu na firamare suna 'yan shekara 12.
Gwanin ban sha'awa, harshen Larabci kuwa tana kan gaba, ta yadda cikin 'yan watanni yaro zai fahimci Larabci tamkar yana a Madina.
Nurul Haq ta tanadi jigajigan malamai gwanayen Alƙur'ani da suka tumbatsa a kogin ilimi daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, ilimin zamani wato boko ba a barta a baya ba, ta yadda akwai malamai na wannan fage masu digiri har da digirgir.
Daɗi da ƙari, Nurul Haq makaranta ce ta kwana, ta tanadi wurin kwana na alfarma, abinci na alfarma sau 5 a rana, sutura mai ƙayatarwa da ban sha'awa domin yaranku. Nurul Haq tana da shaidar kammala karatu karɓaɓɓiya a idon duniya, ta yadda yaranku za su samu karɓuwa a kowace jami'a a duniya. Za ku iya samun takardar neman fara karatu wato fam akan kuɗi ₦5,000 kacal a farfajiyar makarantar da ke layi na 7, gida mai lamba ta 54 GRA, da ke kan titin Dimoye Adegboye, kan babbar hanya mai zuwa Ife, da ke katafariyar ƙaramar hukumar nan mai suna Ofa a jihar Kwara. Kuɗin makaranta kuwa ₦250,000 ne a kowane zangon karatu wato tam.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shahararren malamin addinin musuluncin nan, limamin masallacin Fuad Lababido Islamic Center da ke Abuja, wato Sheikh Tajuddin Bello Adebu, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08038882725 ko kuma 08064207767, ko ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato website www.nurulhaqquranicandarabicsschool.com ko kuma email info@nurulhaqquranicandarabicsschool.com.
Kar ku bari a baku labari sai kun zo.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Yawa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawo bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su yanzu. Muna cikin shirin fatawa inda muke tare da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, muna sake da marhaban da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tai malam, kuna bayani akan abin da ya shafi wannan bawan Allah da yake cewa bashi ya yi masa yawa, ya dame shi, Shine yake neman ko akwai wata addu'a da ya kamata a ce saboda ya samu sauƙin wannan bashi da ake damunsa da shi.
To alhamdulillah, kamar yadda muka fara bayani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe a cikin azkar din shi na safiya da maraice akwai addu'o'i wanda yake yi, wanda yake roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya mishi wato dukkan basussukan da ake bin shi. Saboda haka wannan addu'o'i ne da mutum zai yi, amma ba wai mutum zama zai yi yana jiran Allah maɗaukakin sarki ya sauko mishi da kuɗi daga sama domin ya biya wannan bashi ba. Kamar yadda na ce, sai ya yi tanadi duk lokacin da ya fara ya samu ɗan wasu abu wanda wannan abun kuma ya zama ya biya bukatun shi na yau da kullum, to sai kuma ya ɗan ebi wani abu ya ajiye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita addu'a cewa Allahumma kafini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman suwaka. Wato Allah ka wadatar da ni da halalin ɗinka, wato daga barin haramun, kuma ka wadatar da ni daga falalarka, sa'annan kuma daga barin wani abu daga wurinka, wato daga wajen waninka. Daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal bukhl wal jubn wa dala'ud dayn wa galabatir rijal. Ashahid shine wa dala'ud dayn wa galabatir rijal. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga baƙin ciki da wato gajiyawa da kasala da rowa da tsoro da kuma bashi da kuma wato rinjayar waɗansu mutane. A shahid a nan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kullum yana roƙon Allah akan ya raba shi da bashi da kuma wato ainihin rinjayar mutane. Saboda haka idan mutum yana wannan addu'o'i kuma yana tanadi, to Allah zai taimake shi ya biya wato basussukan. Amma idan mutum zai ci bashi da niyan ba zai biya ba, to ba addu'a zai yi ba, ko zai ɗauki Qur'ani ne daga farko har ƙarshe ta karantawa, bashi ba zai biya shi ba don bai niyan biya ba tun farko. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayukanmu ba tare da wani abin mu ko da kwandala ba, ko mai kankantan shi.
Amin ya Amin. Amin.
Don ba shi sharri ne, shi kaɗai yake hana mutum ya shiga aljanna ko da mujahidi ne fi sabilillahi.
Dole sai ya biya haƙƙin da yake kansa.
Sai ya biya wannan haƙƙin. Ya kai ga farko farkon musulunci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya mutu sai ya yi bincike ya ji ana bin shi bashi ko ba a bin shi. Ana bin shi bashi a wancan lokaci sai ce kuwa dan uwan ku sallah. Ran shahidi wanda ya mutu fi sabilillahi mu'allaq bidainihi, ana rataye shi akan daininsa, akan bashin da ake bin shi, sai an biya masa kafin ya shiga ya walwala, kafin kamar yan uwansa. Almuhim muna roƙon Allah madaukin sarki ya biya wannan bawan Allah bashin shi, shi kuma ya dage ya nemi kuɗin ya biya.
Amin.
Su kuma wanda suke bin shi bashin, idan suna da zakka suka tabbatar wato ba wannan na Allah baya iya biyan bashin, to su biya, su bashi zakka, su biya mishi a bashin da wannan zakka din. Ko kuma wani bawan Allah ya taimaka mishi, mutukar ba almubazzaranci bane ya aikata, to ya biya masa wannan bashi, shi ma Allah madaukakin sarki zai biya masa bashin da
Amin, amin. To da fatan dai wannan bawan Allah ya ji amsan tambayarsa, da fatan dai kuma Allah ya taimake shi akan biyan wannan bashi. Malam, za mu dan duba cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu yanzu nan kai tsaye daga 'yan uwa masu kallo. Wannan baiwar Allah take ce, assalamu alaikum malam, ina son a yi min ƙarin bayani. Ni ne na haifu kuma jinin ya tsaya bayan kwana 7. To malam, shin zan yi wanka ne na yi sallah? Don Allah ina son a yi min ƙarin bayani. Sako daga maman Aishatu daga Azare a Bauchin tarayyar Najeriya.
To Allah ya saka mata maman Aisha, Allah ya albarka, Allah ya sa abin da aka haifa kuma ya albarka, ya zama ya waladin salih.
Amin ya
muke addu'a ga sauran iyayensa.
Amin amin.
Na farko dai aihuwa wace irin nau'i ne da Allah ya ɗora wa mata. Kuma a ilimin fikihu ya nuna cewa mace idan ta aihu jinin zai iya ɗaukiya ko da ranar da ta aihu ne. Saboda haka hukuncin da take yi na sallah ko kuma barin sallah, ko azumi ko barin azumi, ko kuma mijinta ya zo mata ko rashin zuwa mata, ya ta'alluki ne da jinin da ke jikinta.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan jini idan ya ɗauke, daga lokacin da ya ɗauke shi kenan za ta yi wanka, ta yi sallanta. In ba mijinta yana kyama ko tana abin nan ba, kuma zai iya sake zuwa mata. Wannan babu wani matsala a cikin shi.
Ba sai ta kwana 40 ba kenan.
Ko da ba maganan kwana 40 ai.
Mm. Mm.
Wata ta yi ba ta wuce kwana 5, wata kwana 6, wata kwana 10, wata kuma ta kai wannan kwanakin.
Na'am.
Saboda haka babu matsala. Ko da yau ne ta aihu kuma yau din jinin ya ɗauke, shi kenan ta yi wankanta ta yi sallah, babu matsala insha Allah ta'ala.
Mm. Za ta iya ci gaba da harkokinta kamar yadda ta saba, saboda wasu kasan sai an yi kwana 40 kafin a sake shiga rayuwa kamar yadda aka saba.
A'a, wani irin rayuwa ne?
Mm.
Rayuwar ta saba ita ce sallah, azumi, da abin nan abinci, sai dai kawai raunin jikinta da kuma rashin lafiya idan tana da shi, saboda raunin aihuwa da jini da ya zuba a jikinta.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ba haka ba, duk abin da ta sani za ta iya yi, za ta yi.
Na'am.
Matuƙar tana da lafiyanta, jinin kuma ya ɗauke, to shikenan za ta yi komai, babu wani matsala.
Na'am.
Za ta ci abincinta, za ta sha abin shanta, za ta yi ado, za ta yi sallah, za ta yi azumi idan azumi ne ba ta matsala.
Mm. Yana lokacin eh.
Eh, har na ce kuma mijinta zai iya ma zuwa ya sake kwanciya da ita idan suna da buƙatar haka ɗin a shar'ance, wannan ba laifi ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Sai dai kaga Malam Musa, ai Malam Muhammadu Sani, ai akwai matsala ya ce mace ta aihu yau, ko da a shar'ance an yadda, ai za ka tausaya mata kuma.
Eh. Gaskiya dai tunda an ɗan ji jiki ya kamata a ɗan tsaya ɗan huta.
Eh, an ji jiki kuma akwai jinya da za ta ɗanyi a sai a rangwanta mata a barta.
Eh, ƙwarai. Na'am. To Allah ya saka alkhairi malam, da fatan ta ji ƙarin bayanin ku.
Eh.
Tai malam, bari mu ɗan dawo akan wanda muke da su a rubuce. Daga wata barwa Allah take cewa tambayar mu ta 596. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara fahimta. Malam, mace ce mijinta ya rasu, sai wani ya santa, sai ya ce sai ya faɗa wa abokinsa cewa yana son ta, har wannan bayanin ya je mata ta ji abin da shi wannan bawan Allah yake buƙata. Shine take tambayan shin wannan abin da wannan bawan Allah ya yi, ya yi laifi?
Ya yi laifi domin Allah maɗaukin sarki wato ya hana a fito ɓaro-ɓaro ga matar da ta mutu, mijinta ya mutu, ko kuma matar da take ta kaba bata gama idda ba, ya fito ya ce yana son ta ɓaro-ɓaro.
Mm. Ba ta gama idda ba. Mm. Mm.
Saboda haka amma zai iya yin talmihi, wato zai iya yin jirwaye da kaman wanka.
Mm. Duk da cewa malam ba afwan, shi bai faɗa mata kai tsaye ba, ita labari ne ta ji akan cewa shi yana son ta ɗin.
Wato zai iya, oh, ba ita gayawa ba,
Ba ita ya gaya ba, eh.
a wannan shi bai ita,
Labarin ne ya je mata, abokin shi da ya gaya ma.
a ya gaya mata ya yi alkawari shine wannan a shari'a ta hana.
Mm.
Amma dan ya gaya abokin shi babu komai, ita kuma in ya zo sai ya nuna mata me, sai ya nuna mata alaman yana ƙaunanta.
Mm. Mm.
Yawwa, tana da ɗan ɗa haka, ɗan ƙarami haka, ya ɗauko ɗan 10,000 haka ya bata, ya ba wa yaron.
Mm.
To kaga an ce duk wanda ya ba wa bazawara kwabo, to ba ita ba, ya ba wa ɗan bazawara kwabo, to ba faɗan ya ba ba, ita ya ba.
Aha.
Wannan duka alama ne na cewa eh akwai fasha'awa a wannan.
Alama ce kenan, eh. Na'am.
To wannan babu komai, musu ya yadda da wannan.
Mm. Na'am.
Eh, ayar Qur'ani a cikin Bakara ta yi bayani baro-baro akan irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Ta Allah ya saka alkhairi malam. Bari mu sake dawo akan tambayar da suke shigo muna yanzu yanzu nan kai tsaye daga wani bawan Allah yake ce assalamu alaikum malam, me hukuncin mai zuwa gun malami ya yi masa istikhara da waɗansu baƙaƙe a cikin littafi a ce ya zaɓa har sau uku, daga Yobe Potiskum.
To, wannan malami ba malami ba ne, boka ne.
Mm. Na'am.
Ba a yin istikara da zaɓen wani abu. Saboda haka duk wanda ya maka wannan to bokanci ne yake so ya maka da kuma sihiri da kuma yaudara.
Mm. Mm.
Istikhara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda ake yin ta.
Mm.
Sallah ce zaka yi ta raka'a biyu, ka karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da Fatiha raka'a ta biyu da qul huwallahu ahad, sannan ka gaya wa Allah bukatunka, ka gaya wa Allah addu'o'in kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Allah ya san wannan abun akwai alkhairi a ciki, kuma a duniyanka da lahiranka da addininka Allah ya tabbatar da shi. Idan babu alkhairi, Allah ya canja maka shi, ya kawar maka shi daga cikin zuciyarka, ya kuma canja maka da abin da yake mafi alkhairi. Ba wani abu ake gani ba, ba kuma wani zuwa abu ake zuwa ake juyawa ake zaɓa ba, babu wannan. In mutum ya maka wannan ba maganar istikhara ba ne. Kuma istikhara kai ne zaka wa kanka da kanka, ba wani zaka je ka ce maka ba. Kai ne zaka yi da kanka. In ka ji ka nutsu a kai kuma Allah ya tabbatar da abin, ya kace to alkhairi ne, Allah ya tabbatar.
Na'am.
In ka ji baka san abin kuma Allah bai tabbatar ba, shikenan ka ce to Allah ya karɓi addu'arka, Allah zai canja maka da mafi alkhairi. Wallahu alam.
Ya salam. Amin amin. To malam, Allah ya saka alkhairi. Har yanzu dai daga cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu yanzu nan kai tsaye, muna da wata tambaya mai muhimmanci daga wani bawan Allah, Injiniya Hafiz Jos Comrade, ina ganin dan sanda ne daga anguwar Rogo. Yake cewa assalamu alaikum, da Allah malam, me hukuncin mai yin zina da matar wani? Malam, ni ma'aikacin tsaro ne. Kullum idan mun fita aiki sai mun kama ana zina ko da budurwa ko da matar aure. Daga Injiniya Hafiz Jos.
To Injiniya Hafiz, wannan abu ne wanda yake daidai tambaya ta farko da muka fara yi. Ba ma matar wani ba, wato ko da matar ita kanta ta dangana kanta ne ga zinan, kawai ta sa sana'arta ne, haramun ne ya yi, balantana kuma ga matar aure.
Matar aure.
Yana daga cikin mubiqat, daga cikin manya-manyan laifuffuka, mutum ya yi zina da halilatu jarihi, da wacce ta halatta ga maƙocinsa. Wannan daga cikin manya-manyan laifi.
Na'am.
Wacce ma bata yi auren ba an ce haramun ne, to ina kuma ga wadda take tana da igiyan wani, tana da wani abu. Allah dai ya kiyaye ku, ku ci gaba da kama irin waɗannan mutane, ku kai su a hukunta su. Wannan shine, ba maganan ƙyale su, domin su ne suke kawo barna a bayan ƙasa, ko a sama wa mutum ɗan da ba nashi ba ya zo ya ta wahala da shi, ya ta bashi wahala, ko kuma a samu a shegu wanda su ne suke fitinan mutane a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ya kare mu daga wannan irin sharri.
To malam, su da suke su ne suke irin wannan ayyuka, kuma ɗan sanda ne a matsayinsa na jami'in tsaro wanda nauyin kare tsaron al'umma ya rataya a kansu, wani jan hankali za a yi musu akan ɗaukan matakin da ya dace akan irin wannan mutanen?
To ala kulli halin wannan abu ne wanda yake a kullun kaje ce a kullun suka fita, a kullun sai sun kama kuma dai sun gani.
Na'am.
Wannan dai su ya ƙara musu tsoron Allah. Kar ya zama wannan ya zama cewa gani da suke kullun ya zama cewa to ai ya zama ruwan dare kuma ba wani komai. Na biyu, duk wanda suka gani su kama shi. In sun kama shi kuma su je su gurfanar da shi gaban kuliya. A masa hukunci, ko da ba mu hukuncin musulunci ba dai aka yi. Ya ishe shi abin kunya a tara jama'a a nuna cewa ga wannan mazinaci ne, yana yin kaza, yana yin kaza. Daga baya kuma a matsayinsu na jami'an tsaro, musamman shi da yake da addini, idan sun kama mutum kuma kafin ma su kai shi su ta mishi wa'azi, su ta nuna mishi munin abin da lalatan abin da kuma kunya da zai ji a lahira banda ma ta duniya da zai fara ji. To wannan zai sa waɗakila wani.
Na'am. To layin ƙarfin nasara kenan in ji Bahaushe ya yi muna tutsu, da haka muna bayan uwa masu kallo haƙuri akan wannan tangarɗa da muka samu ta kira. Malam ya ɗauko bayani akan wannan matsalan da ake samu na zinace-zinace akan titi ko kuma akan dai wuraren da ba su dace ba, wanda yake kawo matsala ga al'umma, yakan kawo gurɓatar yara da kuma matasa da kuma kawo bala'i da masifu ga al'umma. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye mu daga irin waɗannan bala'o'i. Sannan kuma 'yan sandanmu da suke ƙoƙarin ganin cewa sun kawar da wannan matsala a kan ikon da Allah ya ba su da kuma nauyin da Allah ya rataya musu akan kiyaye al'umma akan wannan abubuwa da suke faruwa, Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya ba su ƙwarin gwiwa akan aiwatar da wannan nauyin da Allah ya ɗora musu. Da haka dai insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sake neman malam a cikin ɗan lokacin da ya rage muna, sai mu sake dawo muku saboda ci gaba da amsa muku da tambayan ku. To ina ganin alhamdulillahi malam ya sake dawo. Malam, barka da sake dawo.
Har yanzu dai ina ganin layin dai bai sake dawo mana ba. Malam, assalamu alaikum. To ina malam ya dawo, alhamdulillah. Sai malam namu a gurguje.
Na'am.
A gurguje ga su 'yan sandan. Akan su ne layin ya yanke muna.
Eh, ni ne nake a gurguje su dan su yi wa'azi, su dinga mutane wa'azi, suna faɗakarwa. Domin aikin su ba wai kamu ne kawai su abin nan ba, su ma masu hana barna ne. So idan za su yi wa mutum wa'azi, musamman an wajiga mutum ya ji jiki, to sai a zuwa mishi wa'azi, watakila sai ya karɓi wannan wa'azi din. Allahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba, ita ma daga cikin tambayoyin da suke shigo muna kai tsaye ne. Wannan yake ta assalamu alaikum ya malam, ya matsayin waƙa yake a cikin musulunci, kuma kuɗinsa idan ya ci ya ci haram ko ya ci halal, ya ci halas? Daga birnin Kebbi, tarayyar Najeriya.
Ya dangana da irin nau'in waƙar da kuma yadda aka yi waƙar. Akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe. Akwai waƙe da ake na zube irin na mawaƙanmu na gargajiya wanda suke yi, irin su Aliyu Aƙilu, irin su Aliyu Na Mange, irin su Mudi Sipikin da dai makamantansu, wanda su waƙe suke yi zube wanda yawancin shi ilmantarwa ne.
Na'am.
Akwai waƙa da ake yi da kiɗa da raye-raye da batsa da shauransu, wannan shine musulunci ya haramta. Saboda haka a musulunci ya haramta shi. Batun ya ci kuɗin ya ci halal ko bai ci halal ba, wallahi ban sani ba.
Na'am.
Wallahu alam.
To Allah ya saka alkhairi malam, Allah ya ƙara ilimi. Sai tambayar mu ta gaba daga cikin tambayoyin da muke da su a rubuce, tambaya ta 597 take ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi. Malam, ina da mai gida da muke kasuwanci da shi, amma ba mu yanke magana da shi ba akan kuɗin da zai ba, amma yana bani. Ina da yara, ina da iyali, kuma kuɗin ba sa isata, sai ya zamanto ina ɗoka daga cikin kuɗin nashi ina biyan bukatata yanda ya dace. Shin wannan abun da na ya dace ko bai dace ba?
To ala kulli halin irin wannan yanayi yana faruwa da dama.
Na'am.
Duk da ta ce suna kasuwanci da ita da mai gidan nata, to ban gane ba a cikin kuɗin kasuwancin take iba ko a cikin nashi kuɗin an yi kasuwancin za ta ware riban ta aje mishi nashi, in abin ya zo ta iba a cikin nashi.
A cikin kuɗin kasuwancin take ɗiba.
Ok. To in a cikin kasuwanci take iba, tunda ita ce, wannan ya nuna cewa ita ce take yin kasuwancin kenan. Saboda haka kamar mudaraba suke yi. Na farko dai, ko da ma babu kasuwanci tsakaninsu, idan ya kasance baya bata abin da zai wadace ta ita da 'ya'yanta, to wannan ya halatta ta ebi a cikin kuɗin nashi abin da za su sha, su yi sutura bil ma'ruf, ba tare da an mishi almubazzaranci ba.
Na'am.
Musulunci ya tabbati ga wannan, domin ya faru ga Hindu mata Abi Sufyan, wanda ya kasance mai ƙwauro ne, ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa gashi tana da ya kuma ba ta samun abin da za ta ciyar da yaron nata, da haka za ta iya iba? Ya ce ta iba daga cikin dukiyan bil ma'ruf, abin da aka ce ba to ba na barna ba. Kaga wannan ɓangare kenan, tana da wannan dama. Bangare na biyu, idan kuna da mudaraba da mutum na kasuwanci, a cikin dukiyar kasuwancin zaka iya ci, zaka iya sha, zaka iya sutura ba tare da barna ba. Zaka ci abinci matsakaici, zaka sa sutura matsakaiciya. To shi ma kaga ashe a nan ma akwai wani dama da take da shi wanda za ta yi. In ta yi barna, ta san barna ne. In ta yi dukiyar shi, Allah zai
In ta yi daidai kuma ta sani.
In ta yi daidai kuma ta san wannan daidai ne.
Na'am.
Babu komai, Allah bai tambaye ta ba.
Na'am.
Insha Allah ta'ala.
To malam, muna godiya, na lokaci muna halinsa, amma kafin mu rufe shirin akwai yan uwa da dama da suke turo da neman addu'o'i akan Allah biya musu bukatunsu na alkhairi, da fatan za a yi musu addu'a mu rufe shirin da shi insha Allah.
To rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Allah ka san mu, ka san bukatun mu, ka san bukatun kowa a cikin mu.
Duk wani mai buƙata ta alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ka biya masa buƙatar ta alkhairi.
Amin ya Rabb.
Allah, marasa lafiya ka san su, ka ba su lafiya. Allah, ka san ƴan uwanmu musulmai da suka mutu, wato Allah ka riga ka san su, Allah ka gafarta musu, ka yafe musu zunuban su, ka sa aljanna ta zama makoman su.
Amin.
Ƙasashen mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Jihohin mu da garuruwan mu da inda muke duk, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin ya Rabb.
Allah ka sanya wa 'ya'yanmu su zama masu mana addu'a, masu biyayya gare mu. Mu kuma Allah ka sa mu zama masu biyayya ga iyayenmu da kakanninmu.
Amin ya Rabb.
Mun riga muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da wannan gidan talabijin mai albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ya sa ya ci gaba da watsa shirye-shiryen shi, ya ilmantar da mutane.
Amin. Amin ya
Muna roƙon Allah ya kawo masu dukiya da za su sa a faɗaɗa shi, ya zama yanzu ana jin shi a ko'ina cikin duniya, ba a takaita shi a ƙasashen Afirka kawai ba.
Amin. Amin ya Amin ya Allah. Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka dukkan wanda suka assasa wannan gidan TV da malaman da suke bada wato darussa a cikin shi da masu neman ilimi da suke amsa, suke fatawa, da masu sauraron shi duka, Allah ya haɗa ma gidan ladan, da ku da kuke aiki a cikin gidan rediyon da masu ɗaukan hoton da kowa da kowa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tafiyan uwa, duka duka na lokaci mun halin, sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu, inda za mu sake dawo saboda ci gaba da kawo muku shirin fatawa, wanda idan ba ku manta ba shirin fatawa yakan zo muku daga ranar Asabar har zuwa ranar Talata sau huɗu a sati, da ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, kama daga Malam Sahibu wanda yake ɗauka mana hoto, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya tsara wannan shiri, Malam Salis Abba Salis wanda yake sada ne da ku, sai kuma Malam Ahmad Ishaq wanda yake cikin ɗakin watsa shirye-shirye, sai Malam Hani Ali Al-Mahmud wanda shi yake ba da umarnin wannan shiri, sai kuma madadin babban bakonmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam wanda ya kasance tare da mu daga tarayyar Najeriya. Ni da na gabatar naku Sani Musa Magawata, sai kuma yan uwa masu kallo da kuka zauna gaban akwatin talabijin ku a tsawon wannan lokaci ku kasance tare da mu, muke gode muku, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wata haɗuwa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan tashar Africa TV 3, musamman ma a shafin mu na YouTube akwai ɗimbin karatu wanda za ku iya koma saboda sake bibiya a kan wannan shafin namu na YouTube. Daga nan nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malam.